Babu wani littafin tsari na Ubangiji da zai gudanar da rayuwarsu. Bayan an riga an halakar da Fir'auna, me ya kamata kuma Banu Isra'ila a zo a yi tsarin zamantakewa irin wanda Allah yake so, yanda mulki za a tafi da shi, shugabanci za a tafi da shi, ko mulki za a tafi da shi a bisa tsarin da Allah yake so a tafi da bayinsa a kai. Su kuma bayi za su zamantakewa irin wanda Allah yake so a yi. Hakan baya kasancewa sai da wani littafi daga wajen Allah wanda zai shirya da wannan al'umma ko da bayan Allah ya ɗauke wannan manzo. To tunda an riga an gama da Fir'auna, yanzu me ya rage? To abin da ya rage kenan. Wannan kwatankwacin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka ya koma Madina. Ya koma Madina, me ya kamata a yi? Tunda an zo gari wanda suka yi imani, to sai kuma a shimfiɗa tsari irin na musulunci. Sai da shi Annabi tun yana Makka ake so kamar da ayoyin Alƙur'ani. Haka nan har ya zo Madina. To amma tsare-tsare na zamantakewa irin wanda Allah yake so an same shi ne a garin Madina. To na Annabi Musa kamar wato tunda Fir'auna ya tafi, an halakar da mutanensa, to shine Allah ya musu alƙawari cewa zai ba su littafi. Shine kamar yadda Allah ya yi bayani a cikin Suratul A'raf, wanda a nan bayanin ya zo da dama, na aka yi bayani fiye da yadda bayanin ya zo a nan. Cewa Allah ya musu alƙawari akan zai gana da shi, zai ba shi littafi a Taura. Annabi Musa ya yi azumi na kwana 30, sannan ya zo ya ƙara kwana 10, fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Annabi Musa bayan zai tafi, wa qala Musa li akhihi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Ya bar Annabi Musa, ya bar Annabi Harun cewa ya zama halifansa ga mutanensa. To kaga annabin Allah ne, amma duk da haka sai da Annabi Musa ke cewa aslih, ma'ana kai daidai, kai nagarta, kai abin da yake shine maslaha ga bayi, kuma kada ka bi tafarkin mabarnata, wala tattabi sabilal mufsidin. Wanda Annabi Haruna manzo ne na Allah, ba kana isha baya buƙatar wannan. To amma saboda nauyi ne na shugaba, cewa duk lokacin da zaka ba wani jagoranci da aka dora maka, to sai ka daɗa jaddada masa nasiha wajen yin abin da ya dace, wajen tafi da al'umma kamar yadda ya kamata. To Annabi Musa bayan ya yi wannan tafiya, to shine sai ya je gurin Ubangiji. To shine da ya zo gurin Allah subhanahu wataala, Allah sai masa wannan tambaya. Ya ce, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me yasa kai gaggawa ga barin mutanenka ya kai Musa? Kai gaggawa ga barin mutanenka. Qala, sai ce, hum ala athari, ai su suna bayana, ma'ana za su zo, za su biyo ni nan gaba. Ko kuma hum ala athari, ai su suna kan tafarki na yanda nake. Wa ajibtu ilayka rabbi, ya ce Ubangiji na, na yi gaggawa ne na zo zuwa gare ka, litarda, dan na sami yadda. Wato abin da aya take nunawa shine Allah subhanahu wataala da yawa akai wa Annabi Musa alƙawarin sanda zai zo gurin Ubangiji. Ma'ana kafin lokacin yayi shi ya zo ma. Kafin lokacin yayi ya zo. Shi sa Allah ya ce yayi gaggawa. Sai shi ai abin da sa yayi gaggawa yayi ne litarda, dan sami yardar Allah. Kamar misali kenan, a muna yi misali kan cewa mutum zai fito sallah don ya gane da Ubangiji ko? To tun kan a kiran sallah kawai sai zo masallaci. Eh, kaga ai yana so ya ga, sai zo masallaci. To shine Allah tambaye shi me yasa yayi gaggawa ga barin mutanensa. A nan an muka duba ayar, wannan gaggawa za ta ba mu ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, wanda shine mafiya yawan malaman tafsiri suke faɗa, kamar Annabi Musa alaihi salam ba shi kadai zai zo ba, zai zo ne da wasu mutanensa. Kamar yadda aka ce bayan ya bar mutanensa, Ya ji ya yi wannan ibada, akwai gun da ya kamar yi alkawari cewa nuka babu wasu manya daga cikin Banu Isra'ila za su zo su sadu da Annabi Musa sannan su tafi. To lokacin da lokacin yayi, Annabi Musa kawai shi sai yi tafi. To shi na Allah ce ya kai gaggawa ga barin mutanen sa, ina mutanen naka suke? Yace hum ala athari, ai su wato suna gurbina, mana su wato za su zo nan gaba, kusa suke da ni, ai sun ta za su taho. Ko kuma ya kasance wato munajatin nan shi kadai zai yi, amma an ce da shi ya kai gaggawa ga barin mutanen ka, ma'ana ka ba su da wuri. To sai ce ai mutane na kamar ai ba yi gaggawa ba, suna kan tafarkin sa. Shine ala asari. Tunda asar ina ɗaukar cewa sawun mutum wato za su zo nan gaba, ko kuma asari suna kan sawuna, ma'ana suna kan abin da dora su a kai. To shine Allah yake cewa kuma na zo ne, wato ne wannan gaggawa ne na bar su, ko na wannan gaggawa na zo tun kafin lokaci ya yi, litarda dan na sami yadda ka ya Ubangiji. Wato shauƙi zuwa gane da Ubangiji don neman yardarsa. Qala, sai Allah ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. To hakika mu mun jarraba mutanenka min ba'dika, bayan tawowarka, bayan ka ba su mun jarrabe su. Jarraban nan kuma cewa adallahum Samiri, wato wani mutum da ake kiransa Samiri ya fitar da su, ya halakar da Banu Isra'ila. Wannan halakarwa kamar da za mu ji nan gaba shine ya ƙawata musu bautar ɗan maraƙi. Dama shi wannan Samiri shi ma an ce sunansa Musa, Musa Samiri. To amma Allah sai kira shi da lakabinsa shine As-Samiri. An ce mutum ne wanda yake matsafi, munafiki. Ma'ana munafiki yana cikin mutanen Annabi Musa, amma bai yi imani har zuciyarsa ba, domin ya kasance suna bauta wa saniya. Kaga ashe an daɗe ana bautar me?
Saniya.
To ya kasance lokacin da Annabi Musa ya tafi wannan gane ga ubangijinsa, sun yi wata dabara. Kuma wannan dabarar da ya yi, mutane mu dinga fahimtar wannan. Babu wani mutum da zai zo ya, mafiya yawan masu batar da mutane akan tafarkin daidai ba sa zuwa kai tsaye da mummunan nufinsu. Za su zo musu da wasu bayanai ne na gamsarwa, da kaɗan da kaɗan sai a batar da su. Mafi yawa da za ka bi tarihin maɓarnata waɗanda suka batar da mutane akan tafarkin Allah, za ka samu wannan ɓata hanyar da suke mummuna ba a kanta kawai za su kira ba, sai sun yi kewaye-kewaye. Sun kira mutane akan wani abu na daidai, sun kira wani abu da suke ganin mutane za su saurin yadda, sun kira wani abu da suke ganin mutane wannan abun abu ne na gaskiya. To sai bayan sun ja mutane an yi tafiya, ƙarshe sai a riƙa shigar da wasu abubuwa, ana canza wasu abubuwa, ana har a fitar da su. Wannan shine tafarkin mabarnata. Shi yasa ga wanda yake da hankali ko kuma Allah ya haskaka masa ƙirjinsa, irin waɗannan mutane suna fara irin wannan kira ɗin, za su gane waɗannan wai ina suke so a je ne. Sai a gane duk wannan yawace wacen da ake yi, wani yanzu da da'awar kaza, wani yanzu da da'awar kaza, da'awa mai kyau. Shi Musa Samiri yadda ya yi lokacin da Annabi Musa alaihi salam baya nan, mutanen Banu Isra'ila an ce akwai kayan ado irin wanda suke hannun mutanen Banu Isra'ila na Kibɗawa, mutanen Fir'auna. Wannan kayan ado kamar ana yawan cewa kamar sun aro ne, ma'ana kayan ne suka aro su a wajen Kibɗawa, mutanen Fir'auna, tunda kamar ana zamantakewa. To da Allah ya halakar da Kibɗawa, mutanen Fir'auna, sai wannan kayan adon ya kasance a wajensu. Haka mafi yawa malamai suke faɗa. Kuma yana iya kasancewa bayan Allah ya halakar da su, sun samu irin waɗannan kaya. To almuhim dai akwai kayan ado na Kibɗawa a hannun Banu Isra'ila. To sai yake cewa da su, Jinkirin da Annabi Musa ya bai zo ba, ai saboda wa kuna cikin sabon Allah ne, domin kun riƙe kayan mutane wanda Allah ya fushi da su ya halakar da su. Ai waɗannan kayan ado na Kibdawa da yake tare da ku, ai ba ƙaramin kusa da Allah yake yi ba. Ta yaya za ku riƙe kayan mutanen da ba su da kirki, kayan arna, kayan kaza, kayan kaza? Lalle idan kuna so ku sami yardar Allah, Musa ya dawo da wuri, to lalle sai kun tsaftace kanku, kun tsaftace wato zamantakewa ku da irin wannan munanan kayayyaki na arna. Kaga wannan ai abu ne kamar mai daɗi ko? To shine sai ya musu rami, ya ce kowa ya zuba a nan. To kowa sai ya dinga zuba irin wannan abin nan. Kowa sai ya je matarsa, akwai kayan Kibdawa a wajen ki? To a kawo, sai a je a zuba. To bayan an zuba, shi ma sai ya zuba nasa. Wa kazalika alqa Samiri. Karatu na. To da yayi, kamar yadda aka rawaito ga Abdullahi bin Abbas, shi Musa Samiri ɗin nan, yana ganin an ce mala'ika Jibrilu ko ya rene shi ne, ko yana zuwa gunsa, amma za mu kisa nan gaba. Almuhim dai akwai wani guri da godiya ta mala'ika Jibril take takawa, to sai ga gurin yana rayuwa. To sai ya ɗebi wannan ƙasar, kamar in an taka ƙasar kamar tana rayuwa, sai ya ɗiba, sai ya zuba a cikin wannan kayan ado ɗin. To shine da shi sai ya gina ɗan maraƙi, ɗan maraƙi wani mai jiki-jiki haka. Wannan shine karatunmu na gobe. To sai dinga yin ɗan kuka, ko ko ga shi dai an haɗa shi da kayan ado, kuma ga shi yana yin kuka. To bayan ya yi wannan kuma suka gani ga shi mai ɗan karen kyau, an gina shi da kayan ado, zai ja hankali. Ga shi kuma yana yin kuka. Sai to wannan haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. To shine yake ce, Allah ke cewa Samiri ya batar da mutanen, wato kamar kwana 20 kenan a wajen malaman tafsiri da tafiyarsa. To faraja'a Musa, to yana jin wannan, faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana. Sai Annabi Musa ya dawo zuwa mutanensa ghadbana, yana mai fushi, asifa, yana mai baƙin ciki. Ya dawo bayan kwana 40 kenan. Kuma a sannan ya karɓi Attaura ɗin, ya taho da Attaura ɗin tana hannunsa. Ya taho amma a cikin damuwa da baƙin cikin abin da ya faru. Yaya wannan abin ya faru? Yana zuwa, ƙala, sai Annabi Musa ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana? Yanzu Ubangijinku bai muku alƙawari, alƙawari kyakkyawa ba? Allah ya yi muku alƙawarin cewa zai ba ku littafi wanda yake shine shiriyarku, zai ba ku littafi wanda yake shine haske, ku samu kusanci da mahaliccinku, ku ga me Allah yake so gare ku, me Allah baya so gare ku. Yi muku alƙawarin cewa za ku samu rahamarsa in kun bi tafarkinsa, kuma na tafi in karɓo muku abin da za ku samu kusanci da shi. Bai muku wannan alƙawari ba? Afa tala alaikum al'ahd? Me ya faru ne? Afa tala alaikum al'ahd? Alƙawarin da ya muku tsayi cewa har kwana 40 ba ku ga komai ba. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum? Koko kuna nufin Ubangiji ya saukar da fushinsa a kanku ne? Kuna nufin Ubangiji ya saukar da fushinsa a kanku ne? Koko a'a, kun kasa haƙuri ne lokacin da ya muku tsayi na zuwa da alƙawarin Allah da ya ce zan muku? Me ya faru ne? Fa akhlaftum maw'idi. Me ya faru cikin waɗannan har kuka saba wa alƙawari na na cewa ku kasance akan addinin Allah, akan tafarkin da na baku, ko ku saba al'amarin Allah? Amma kun zo kun saba al'amarin Allah. Saba ma mafi girma shine bauta waninsa. Qalu, sai suka ce, su banu Isra'ila, ma akhlafna maw'idaka bi malkina. Mu ba mu saba wa wato alƙawarinka ba da zaɓinmu, ba mu saba da zaɓinmu ba. A'a, tilasta mu aka yi. Me abin tilastawa? Shine waccan hanyar da na faɗa cewa duk wani ma'abocin ɓata, Yana fara kira ne da wani abu wanda yake mai kyau za a iya amsa masa. Duk haka su, duk haka su suka ce a'a, walakin na sai dai mu hummilna auzaran min zinatil qawm, mu mun ɗauki wato kayan auzara, wasu kaya ne masu nauyi, wato suna da nauyi, abubuwa ne wanda suke akwai nauyi, min zinatil qawm, na kayan ado na mutanen Fir'auna. To suna hannayen mu. To fa kazafnaha, to sai muka jefa su a cikin wuta, kamar yadda aka ce da mu bai kamata a ce mun riƙe wannan abubuwa ba. Yace fa kazalika alqa Samiri, shi ma Samiri shi ma sai jefa nasa. To ka wannan shine abin da ya faru. To da ya jefa din, me ya faru? Shine karatu mu na jiya. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanas. Ma'ana wacce biyu da suka mun ta farko suka yi da shi, shi kuma ya amsa su a cikin kuma ɓata. Allah ya kiyaye shi.
Amin. Kama.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟
أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
ولكننا حملنا
Malam.